Waɗanda Allah ya danƙa musu amanar tsaro suna wasa da rayukanmu. Wanda Allah ya ɗora musu harkar tattalin arziki suna wasa da dukiyar da Allah ya baya a kyautata bayinsa. Ba daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayinsa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, don ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara. Allah kakka wa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci, su bauta maka Allah.